Daga cikin barna da take faruwa a duniyar masu ruƙuya ita ce magana da na faɗi a ɗazu. Musamman waɗanda za ka samu suna zuwa Abuja domin yin ruƙuya. Za ka je ka samu gandareren mai ruƙuya an aje shi da samɓaleliyar mata aure ko budurwa kyakkyawa, daga shi sai ita a ɗaki, yana yi mata ruƙuya. Na taɓa yin wata magana a cikin karatun Sarimul Battar, maganganu irin waɗannan a farko-farkon karatun. Abokina da ya taɓa zuwa nan, Alhaji Musa mai makarantar Esteem, ya je ya sa kaset ɗin yana ji, sai wani yake ce mishi wannan hassada ce. In ba hassada ba, malamin da ya zaunar da mace yake karatun Alkur'ani, yaushe ma shedan zai iya kusanto shi sha'awarta? Sai ce a'a, ai shi abin da yake cewa ike a kiyaye. Sai ce ba wani dan abokinka ne kake kare shi. An yi wannan magana da shekara 3. Wata rana sai Alhaji Musa ya kira ni, sai na ga ya kira wani mutum, ya ce ka tuna wata rana da na sa wani kaset kake cewa hassada ce? Ya ce ka ga mai kaset ɗin nan? Sai ce to ka san wane naka? Ya ce ya san shi. Sai ce limamin ku. Sai ce yanzu nan muka taso daga rikici, yana hannun 'yan sanda, ya yi wa kanwar matar wane ciki garin ruƙuya da yake mata. Za a je a fara ruƙuya tun ƙarfe 9 na dare, sai ƙarfe 1 za a fito, kuma daga shi sai ita a ɗaki. Sanɓaleliyar budurwa graduate, an ce aljanu sun shige ta, ba aure. To shine sai a haɗa ta da malam tun ƙarfe 9 za a shiga ana ruƙuya, sai ƙarfe 9 na dare malam zai fito. To kafin nan a ankara shikenan ga ciki, ciki ya kai watanni. Sai ce to amma kai wane ka tabbatar? A gabana ake magana. Sai ce daga gidan nake fa, kuma rikicin ake yanzu, 'yan sanda suka danke shi suka yi gaba da shi. Barna mai yawa tana faruwa a daidai wannan lokacin, har sun ta suka ta ya cika zafi. In mace ta zo sai a ce sai ta zo da ɗan uwanta, sai ta zo da babanta, sai ta zo da kaza, sai ta zo da kaza. Ifa akwai wata babban mace a Najeriya da ta taɓa zuwa gidana, da ta zo ashe tun daga ƙofar gida aka gaya mata ba zai saurare ki ba sai kin zo da wani, sai ta juya ta tafi. Ikon Allah, sai Allah ya haɗa makwabta a Abuja. Wata ran na fito mun gaisa, har za ta wuce sai ta ce malam ba kai ne wani bai yana taɓa zuwa gidanka, na da matsala gashi gashi, aka ce ba za ka saurare ni ba, kaza kaza. A shahid tana furta min ne ta taɓa zuwa tun daga ƙofar gidan aka ce ba za a saurare ta ba sai ta zo da muharrami. Ba ka'ida ta bace, ka'ida ce ta shari'a. Kuma waɗannan maganganun sai da Wahida Abdulsalami Bali ya jero su tun a farko, ya ce ga matakai, daga cikin matakan karkai mata ruƙuya daga kai sai ita. To wallahi al'azim ku kiyaye, barna mai ɗimbin yawa ta faru kuma tana faruwa. Na haka sai a yi ƙoƙarin kiyayewa. Duk wadda ta zo, duk yadda ta nuna larurarta, a ce ta je ta zo da mijinta. In ta ce ba ta da miji, ta je ta zo da babanta, ko ta je ta zo da wani muharraminta. Sannan yana daga cikin kuskure a ruƙuya yadda kuke tara mataye da yawa a cikin masallaci, a ce ainihin za a zauna a yi musu karatu gaba ɗaya. Ana cikin karatu sai ga wannan ta wantsale, ana ganin cinyoyinta tana shashshekewa, shaidani yana ƙoƙarin bayyana tsiraicinta, sai kuma a sa wani ƙato ya tashi sai ya danne ta kamar zabo da aka yanka shi. Haka ake ko ba haka ba? Haka kuke yi. Amma wannan ya saba ma shari'a wadda ta zo a cikin addinin musulunci. Saboda ina son kusan yana daga cikin sharrin shaidanu shine ƙoƙarin in sun buge mace su bayyana tsiraicinta. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari daga wannan malami cikin tabi'ai mai suna Ata, daga Ibnu Abbasin. Wata rana Ibnu Abbasin ya ce wa Ata'u, kana son ka ga 'yar aljanna? Sai ya ce ina so in ganta. Sai ya ce wannan matar baka fata 'yar aljanna ce. Ya ce ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce wa Annabi, iskokai suna buge ni, kuma in sun buge ni suna sa ni tsiraici. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce inda za ki haƙura to aljanna ta tabbata gare ki. Sai ta ce to na haƙura, amma kuma tsiraici fa? Sai Annabi ya ce to zan roƙan miki Allah su daina sa miki tsiraici. Kaga wannan hadisin Akwai cikakken sharhin shi kusan shafi nawa, wajen shafi 6 a cikin wannan littafin. Shekara 22 da ta wuce na karantar da Riyadu Salihin a masallacin Cikaji. Kaset ɗin yana nan a cikin makarantar nan kamar yanzu aka yi shi. Wannan kaset ɗin a ciki sai da na zo da wannan littafi yau shekara 22 na ainihin karanta sharhin wannan hadisin da ke cikin wannan littafin. A inda Ibn al-Qayyim yake cewa na daga cikin sharrin shaidanu in suka buge mace to sai su yi ƙoƙarin bayyana tsiraicinta, bayyana tsiraicinta. In ba haka ba fa sai su yi ƙoƙarin jan shi mara lafiya ko mara lafiya mace ko namiji zuwa ga wuri mai haɗari kamar rijiya, ko ya jawo wata wuƙa ya buga wa kanshi ko makamantan haka. Duk wannan yana daga cikin sharrinsu. Sai ka karanta wannan littafin At-Tibbun Nabawi, The Prophetic Medicine, magani daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, farin jakada dan Amina baban Zahra sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Dan haka ku yi ƙoƙari ku kiyaye. Dole ne a kiyaye ka'idojin musulunci don a yi abin Allah ya karɓa.